Ƙasar Nijar an buɗe sabuwar makarantar ma'aurata domin gyara zamantakewar aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A yau za ku ji cewa a ƙasar Nijar an buɗe makarantar gyaran zamantakewar aure sakamakon yawan mace-macen aure da ake samu a wannan ƙasa ta Nijar. An buɗe makarantar ne a jihar Damagaram da sauran jihohin ƙasar Nijar. Kar mu cika ku da surutu, ga yadda rahoton namu ya kasance daga ƙasar Nijar. Idan ya kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. A saurari wannan bayanin.
An kafa waɗannan makarantun ma'aurata a garuruwa da dama na jihar Damagaram tare da tallafin waɗansu ƙungiyoyi na raya karkara don su rage yawan mutuwa aure da kuma kyautata rayuwar iyali. Magidanta da dama dai sun yaba da wannan tsarin makarantar ma'aurata da aka kirkira a cikin garurukansu, kamar da yadda Adamu Liman Ma'azu na garin Gungara ke cewa.
Da ba mu san komai ba, amma yanzu mun san abubuwa da dama akan makarantar ma'aurata, saboda ba mu san menene za mu yi mu taimaka juna da junanmu ba. Amma yanzu abubuwa da dama ya zo mana wanda za mu taimaka wa juna da junanmu. Muna tare da iyalinmu, mu taimake su, su taimake mu. Muna iya taya su ayyuka da dama. Kasuwa take tana iya man tallafi in sai dan kayan miya daban ni kuma in na samu ina iya maida mata. Muna cuɗa juna tsakaninmu yanzu.
Haka irin wannan ci gaba yake ko a ɓangaren iyayen gida mata, inda Malama Saratu ta shaida irin sauyin da ta samu bayan shigar ta wannan makaranta.
Idan aka yi aure tsakanin mace da miji, daga soyayya daga dandali ta ƙare, in aka zo gida haihuwa. Amma yanzu da aka samu makarantar ma'aurata, komi ya yi daidai, ba wani hayaniya, sai hira. Kana girki yana taimaka maka, kuna tafiya da hira a cikin gida, zama tare, abinci tare, lafiya lau.
Ita ko uwar gida Ruma Isufa ɗaliba ce a ita wannan makarantar ma'aurata, ta bayyana mana babban ci gaban da ta samu.
In abu ya samu na gida, a zamna a yi shawara yadda za a kasafta shi, wannan na kula da lafiya, wannan wanda za a ci, kuma wannan kamar asusu ne a ajiye, in wani abu ya taso a ɗauka a amfani da shi.
Lalle za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabili, domin ko ba komai ma dai an amfana da ilimi a cikin wannan makarantu, a cewar Malam Harar Musa mai sa ido a irin wannan makarantu.
Abubuwan da wannan makaranta take koyarwa yana da yawa. Farko dai tana nuna mana mahimmancin ilimi. Bayan wannan tana koya mana mahimmanci akan aure, ma'ana soyayya misali ta gari. Idan soyayya ta gari ta samu, to idan an zo zamantakewar arme za a samu ji. Shi kuma an samu gidan iyali wanda yake mai jituwa, to za a zauna lahiya.
Ana dai koyar da abubuwa da dama a makarantun waɗanda suke daɗaɗa zaman aure da kyau.
Ɗauki sana'a da muhimmanci. Da dai kawai dai in ba a bani ba shi hwada. In ba a bani ba shi hwada. To amma da na samu horon makaranta, kawai he na ga zaman banza a he bai kamata ba da ya mace balle ni iyali. Wannan makaranta ta kawo mana sauyi.
To Zainabu Isaka, wani sauyi kika gani a rayuwarki?
Sauyi, ina sana'a, ina taimakawa kaina, ina taimakawa mijina. In bai da kuɗi zai ce in ara mihi, wani lokacin ina ara ma ina iya ce ya shi kenan. Kuma wannan taimakon daga makarantar ma'aurata ce muka samu.
Zainabu, kin tabbata kina taimaka mishi?
Wallahi ina taimaka mihi, na tabbata.
To wata riba kika gani a game da tattalin arzikin ku da ke da Mika'ilu tun da ki fara taimaka mishi?
Gaskiya babu abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah saka da alkhairi. Taimakon da ta bamu, ta bamu taimakon zaman lafiya. Da he faɗa in ban ni in yinga zafin zuciya, miji bai bani ba. To wannan makarantar ma'aurata da ta zo he ta kawo mana sauyi na ci gaba, kuma mu ma yanzu hankalin mu ya kwanta. Kenan da ba haka ba muke yi, kuma yanzu sauyi ne ya samu daga makarantar soyayya. Kenan hi ya ji daɗi, ni in ji daɗi, ƴar uwata ta ji daɗi, iyalinmu su ji daɗi, ba su tashi ba gida ana yawan isgili. Mu ba mu taɓa ba samun sauyi kamar na makarantar wannan da Projet Girma ta fiddo. Projet Girma ta yi tasiri.
Ce ta sa ake kira ga sauran ƙasashen da suke maƙotaka da Nijar da Najeriya a buɗe makarantu irin waɗannan a ƙasashen Najeriya da Chadi da kuma Kamaru da Ghana. Ana so a daɗa wayar da matasa mata, musamman masu ma'aurata, domin su riƙe aure da daraja wajen kama sana'a ba tare da zaman banza ba. Kahuhu Arewa TV tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.